علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Aka Islamic Center da ke nan Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba. In yan uwa na biye, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rum, inda Allah Maɗaukakin sarki ke lissafo mana wasu halittunsa da muke mu'amala da su, muke gani da idanuwanmu, wanda za su nuna mana tauhidi, za su nuna mana aƙida na kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da bauta, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da abin da yake ɓanta da su na sunayensa da nau'uka na ibada da kuma ayyukansa. A jiya mala ya karanta mana ayoyi har zuwa aya ta 26, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa to a ƙarshe ma duk abin da ke cikin sammai da duk abin da ke cikin ƙasai nashi ne, kuma dukkansu suna zuwa wa Allah Maɗaukakin sarki ƙanitun, suna masu ƙanƙan da kai wa Allah Maɗaukakin sarki, suna masu ɗa'a wa Allah Maɗaukakin sarki. Mala za a ƙara karanta mana, dama ayoyin ba mu karanto fa'idodinsu ba, za a karanta mana daga aya ta 24 har zuwa aya ta 26 insha Allah. Wa min ayatihi yurikumul barqa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون.
A wannan ayoyi masu albarka da Allah maɗaukin sarki yake janyo hankulanmu akan abubuwan da muka saba gani na halittun Allah Maɗaukakin sarki, yake cewa na daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki lokacin da Allah ya ƙaddara ruwan sama, yurikumul barqa khawfan wa tama'a, wanda mun yi bayani, yana nuna muku walƙiya, walƙiya na fitowa, khawfan in ta fito sai a ji tsoro, wa tama'an amma kuma lokacin da aka ga hadari ya taso, walƙiya tana fitowa, ana sa tsammanin ruwan sama. Ai wanda ya shuka ana buƙatar ruwa, ana buƙatar gari ya sanyi. To don haka sai Allah maɗaukin sarki ya ce gashi kuna kwaɗayin ruwa, gashi kuma kuna tsoron wannan walƙiyar. Sai muka ce to ashe wannan Allah Maɗaukakin sarki yana mana ishara ne, Allah yana iya halakar da mu da ruwan sama kenan, Allah yana iya halakar da mu da walƙiya, Allah yana iya halakar da mu da tsawa. Hatta shi kan shi ruwan, in Allah maɗaukin sarki ya ga dama ya zubo shi ga baki ɗaya sai ya mana illa. To amma sai Allah maɗaukin sarki bisa hikimarsa sai ya turo wasu alamu na cewa ga alamu nan na ruwan sama. Sannan ruwan kuma wa yunazzilu minas sama'i, sai a sassaukar da shi kaɗan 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 kaɗan, ba ga baki ɗaya ba. Saboda akwai shukar da in aka yi, in ruwa ya mata yawa kuma sai ta samu illa. To shi yasa hikimar Allah Maɗaukakin sarki sai ga an shuka nau'ukan tsirrai daban-daban, hatsi daban-daban, wannan yana son ruwa da yawa, wannan baya son ruwa da yawa. Kuma a bisa ikon Allah Maɗaukakin sarki sai kowanne ya yi, wanda yake son ruwa da yawa ya samu ruwa da yawa, wanda yake son ruwa kaɗan kaga ya samu ruwa kaɗan. Duk waye yake yin wannan? Duk aikin Allah Maɗaukakin sarki ne. To don haka in mutum aka ce masa ya bauta ma Allah shi kaɗai, kar ya shirka, bai fahimci haka ba, to sai a nuna masa abubuwan da yake ta'ammuli da su na yau da kullum.
Da abubuwa na ikon Allah da suke faruwa ƙarƙashin kulawar Allah Maɗaukakin sarki, ko hankalin shi zai dawo ya tina cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ba shi da abokin tarayya. Sannan abu na gaba, wannan yake nuna mana ashe bautar Allah Maɗaukakin sarki ma ana yin ta ne khaufan wa tama'a. Khaufan, kana jin tsoro kada Allah Maɗaukakin sarki ya kama ka da azaba in baka bi umarninsa ba. Wa tama'an, sannan in kai bautar kuma kana tsammanin Allah Maɗaukakin sarki zai sakanka maka da lada da sakamako mai kyau da gidan aljanna. Wannan haka magabata suke bautar Allah Maɗaukakin sarki, bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da kuma fata da ƙaunar rahamar Allah Maɗaukakin sarki. To haka ake so kullum mutum ya dinga ibada, khaufan wa tama'a. Kada ba a so mutum ya yi ibada kawai saboda tsoro. In yana ibada kawai saboda tsoro, za a samu matsala. Za a samu matsala, zai wuce iyaka. Hakanan idan yana ibada kawai saboda kwaɗayi rahamar Allah kawai, to shi ma za a samu matsala. In mutum yana ibada saboda tsoro kawai, to sai ka ga yana wuce iyaka a wurin bautar, sai ga yana wuce iyaka, sai ga yana ganin kowa ba musulmi ba ne, shi kadai ne musulmi. Sai ga yana ganin kowa ma ba ibada yake ba, shi kadai shi ne mai ibada, saboda mai ya ƙetare iyakan da Allah maɗaukin sarki ya aje sa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya masahabbai gargaɗi akan haka, ce shi addinin nan qaribu wa saddidu, ya ce ku kusanto kuma ku yi abu tsaka tsaki. Shi addini ba wanda zai tsananta ma kansa face sai addinin ya rinjaye sa. Da haka shi addini ana yin shi ne ba a wuce iyaka, kuma ba a so kai sakaci, ana so ka zanto tsaka tsaki. Kar ka sakaci da umarnin Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma kar ka wuce iyaka idan Allah da manzansa sun baka umarni. Da haka shi yasa wa'inda suka wuce iyaka sai aka samu ƙungiya da ake kira Khawarij. Su wannan Khawarij tun zamanin sahabbai aka fara samun su. Su suke ganin ma Sayyidina Aliyu da Usman duka ba musulmi ba ne. Ka ji ba fa wanda Allah ya ba su aljanna, wai suna sakaci. Su da suke ibada su ne suke gani su 'yan aljanna ne. Shi yasa ake samun takfir, kafirta mutane. Kafirta mutane wuce iyaka ne a wurin bauta yake kawo haka. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya gargaɗi al'ummarsa. Shi yasa Allah ma a cikin Qur'ani ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, muka sanya ku al'umma tsaka tsaki, ba ku wuce iyaka, ba ku yi kama da wa'inda suka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa ba kenan. Sannan ba kwa sakaci, ba ku yi kama da Yahudawa ba masu sakaci wanda Allah ya ba su ilimi suna ɓarna. To haka ake so mutum a addini ya zama, kai ya zanto yana tare da khawarij. Khawarij su ne wanda suke gani in mutum ma ya ƙarya ya fita daga addinin musulunci, in mutum ya sha giya ya zama kafiri. To wannan ba aƙida bace mai kyau, ba aƙida bace ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malamai da yawa suka rubuta littattafai akan kafirta mutane, fitnatut takfir, fitinar kafirta mutane. Sannan wa tama'an, kar ka bauta ma Allah kawai dan kana kwaɗayin lada, shi ma zaka samu matsala, zaka zanto mai sakaci. Su ne masu cewa ai Allah gafurur rahim ne, ya taɓanna ya taɓanna. To ba a bauta ma Allah Maɗaukakin sarki ɗama'an kawai don kwaɗayin rahamarsa. Su ne sai aka samu murji'a suka ce kawai in dai mutum yana cewa la ilaha illallah kawai shikenan, kowa ka je kai duk abin da ka ga dama ma Allah zai yafe maka. Ba haka ba ne, ba haka ba ne, wannan kuskuren fahimta ne. To don haka ana so mutum ya bauta ma Allah Maɗaukakin sarki khawfan wa tama'an. To kaga sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo shi a abin da muke gani, shine ruwan sama. Muna kwaɗayin samun ruwa, sannan muna jin tsoron tsawa kar ta faɗo, muna jin tsoron walƙiya, muna jin tsoron in ruwan ma yayi yawa za a iya halaka, za a samu matsala. To yanda kuke ganin wancan, to haka a wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki ake so ka auna. Kana ibada kana tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kana fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Ai a farkon karatu mun ba da labarin wani saurayi da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Rashin lafiya ta kama shi, yana gargarar mutuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi, sai ya ce mai kaifa tajiduka, ya kake jinka? Sai ce ya manzon Allah, ina jin tsoron zunubi na kuma ina fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai irin wa'innan abubuwan guda biyu ba sa taɓa haɗuwa wa mumini a cikin zuciyarsa, Face Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da shi daga abin da yake tsoro, kuma ya bashi abin da yake fata yake ƙauna. To shi yasa ko yaushe mutum in zai ibada, ka yi ibadar kana tsoron Allah Maɗaukakin sarki, sannan kana kwaɗayin rahamar Allah. Kana tsoron azabar Allah Maɗaukakin sarki, kana tunanin cewa Allah Maɗaukakin sarki fa in ban yi wannan ibadar kamar yadda yake so ba akwai matsala. Kana kwaɗayin rahama shine in na yi wannan ibadar insha Allahu ina sa rai muna daga cikin waɗanda za su shiga aljanna. Haka ake so kullum mutum ya dinga bautar Allah Maɗaukakin sarki. To kaga sai Allah ya danganta mana shi da abin da muke gani shine ruwan sama. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yunazzilu minas sama'i ma'an, sai Allah ya sassaukan mana da ruwa. Fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya rayar da ƙasa bayan ta mutu. Me ya rayar da ƙasa bayan ta mutu? Shine bayan ta ƙeƙashe kamar yadda jiya muka yi bayani, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da ita. Idan ruwa ya sauka sai a zo a yi shuka, sai shukar ta fito har a samu amfani. To haka mu ma bayan mun mutu Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da mu kamar yadda in ƙasa ta bushe aka saukar da ruwa take fitar da tsirrai, to haka mutane za su fito su ma. Amma fa inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Allah ya ce wannan ayoyi ne da alamomi da hujjoji na Allah Maɗaukakin sarki ga mutanen da suke da hankali. Ga mutanen da suke da hankali. Ashe ba da kowa Allah Maɗaukakin sarki yake magana ba sai da masu hankali. Yana daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da muka yi bayani jiya, tsayuwar sammai da ƙasai, wanda muka duba sama mun ce babu abin da ya riƙe ta, ga ƙasa ma tana nan muna takawa. To dukkan wannan bi amrihi, da umarnin Allah Maɗaukakin sarki suke tsaye. Shi ma a farkon karatu mun yi bayani ayoyi da suke cikin suratu Fussilat. Ai da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci sammai da ƙasai sai da ya ce su zo masa suna masu da'a. Ya ce ɗau'an au karhan, ku zo mun kuna masu da'a, kuna so ko ba kwa so. Sai suka ce qala ta'ataina ta'iin, ya Ubangiji mun zo maka muna masu maka da'a. Ashe sama tana ma Allah Maɗaukakin sarki da'a, ƙasa ma da kake takawa tana ma Allah Maɗaukakin sarki da'a. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yana magana da su kamar yadda kake karanta maganar Allah Maɗaukakin sarki Alƙur'ani, to haka sammai da ƙasai da sauran halittu suke jin maganar Allah Maɗaukakin sarki. Yanda Allah yake baka umarni haka Allah yake ba su umarni, sammai da ƙasai da rana da wata da taurari. Allah Maɗaukakin sarki ce sannan idan muka kira ku wani kira na daban, iza antum takhrujun, sai gashi kun fito kawai daga bayan ƙasa. Wanda yake nuna mana tabbas akwai tashin kiyama, sannan akwai tashi bayan mutuwa. Kamar yadda manzon Allah yake cewa sahabbai in yana huɗuba, ya ce wallahi ina gaya muku da sannu Allah zai karɓi rayukanku kamar yadda kuke bacci, kuma da sannu Allah zai tayar da ku kamar yadda kuke farkawa daga bacci. To sai aya ta ƙarshe da muka karanta shine walahu man fis samawati wal ard. Allah Maɗaukakin sarki duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai nashi ne, ba shi da abokin tarayya a cikinsu a wurin halittansu da wurin ba su umarni. Kullun lahu qanitun, dukkan su masu biyayya ne wa Allah, masu kankan da kai ne, masu da'a wa Allah Maɗaukakin sarki ne, ba sa saba umarnin Allah. A yau da rana za ta kauce daga inda Allah ya ce ta bi, da duniyar nan ta tashi. A yau da wani tauraro zai fita daga inda Allah ya sa shi, da duniya ta tashi. Yau da wata zai bi ba hanyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye shi ba, da duniyar nan ta ƙare duka. To amma saboda ƙanitun, masu ƙanƙan da kai ne, masu ɗa'a wa Allah Maɗaukakin sarki ne. Me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake mana haka? Halittun da muke gani suna ma Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. To ashe mu ma da muke kallon halittun muke amfanuwa da su, ya cancanci mu yi ma Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a, mu bauta masa shi kaɗai. To wannan su ne ayoyin da muka karanta, sai kuma fa'idoji da suke cikin wannan ayar. Ko da ke malam a ƙara karanta mana aya ta gaba sai mu haɗa gaba ki da huwa alladhi yabda'ul khalqa. Na'am.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه.
Na'am.
وله المثل الأعلى في السماوات والأرض.
Na'am.
وهو العزيز الحكيم.
Allah mabuwayi da ɗaukaka yake cewa huwa alladhi yabda'ul khalqa, Allah dai shine ya ƙagi halitta, summa yu'iduhu, kuma sannan zai mai da halittar.
Allah maɗaukin sarki shi ya kaddara ka zo duniya, sannan zai mai da kai inda ka fito. Wa huwa ahwanu alaihi, dawo da halittar ka bayan mutuwa shi yafi sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Walahul mathalul a'la, lallai Allah Maɗaukakin sarki yana da siffofi maɗaukaka. Fis samawati, a cikin sammai, wal ardi, da cikin kassai, wa huwa al-azizul Hakim, kuma Allah Maɗaukakin sarki mabuwayi ne mai hikima. To kaga da aka ce Allah ya kagi halitta, ya fara halitta, ba wanda ya halitta kafin Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi ya fara halittan duk abin da kake gani, da wanda kake gani da wanda baka gani. Summa yu'iduhu, sannan ba abin da ba zai mutu ba, komai zai mutu, komai zai kare. Kullu man alaiha fan, duk abin da ke bayan duniya zai kare, sai Allah Maɗaukakin sarki mabuwayi da ɗaukaka. To sannan kuma bayan komi ya kare, sai Allah Maɗaukakin sarki, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sa kowa ya tashi kuma, wanda mala'ika mai busan ƙaho shi za a fara tayarwa, ya yi busan ƙaho kowa ya tashi. Allah ya ce to ai dawo da ku ɗin wa huwa ahwanu alaihi, shi yafi sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda aya ta zo cikin suratul Luqman ko ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida, mun kawo ayin a kwanakin baya. Halittar ku da ta yadda ku, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a wurin shi kamar abu ɗaya ne kawai, ba wani wahala. Inda Allah ya ga dama kawai sai ya ce ku kasance, sai kowa ya kasance. Amma saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara sai an ɗauki cikin mutum an yi wata 9, tun yana ɗigon mani ya zama gudan jini, ya zama a sa masa tsoka, ya zama ƙashi duka. Allah ya turo a tsaga masa fuska da hanci da baki da komai, a busa masa rai. Sannan in ya cika wata 9, wani ma sai ya wuce wata 9 a haife shi. Haka Allah ya tsara halittar. Amma in ba haka ba, Allah maɗaukin sarki in ya ga dama da ya ce kun, shikenan kawai. Ya ishe mu misali halittar Annabi Isa alaihi salam. Mala'ika kawai aka turo ya busa, shikenan. Abinda ake a wata 9 sai gashi a rana ɗaya an yi shi a lokaci guda. An ɗauki cikin Annabi Isa kuma an haife shi a lokacin. To shi yasa wannan kawai misali ne, wa huwa ahwanu alaihi, dawo da ku in ji Allah bayan mun karɓi rayukanku ya fi sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan kuma ba yana nuna halittan tana ba Allah wahala ba ne, a'a, duk ɗaya ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki, da halittan naku da dawowa da ku duk abu ɗaya ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki lahu mathalul a'la, Allah yana da siffofi wanda suke maɗaukaka. Al-mathlu ko al-mislu a Qur'ani yana zuwa da ma'anoni da yawa, yana zuwa a matsayin sifa, yana zuwa a ma'anar ashibuhu, kama da wani abu. Kamar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce laisa kamithlihi shay'un, a nan yana kora kamanceceniya ne. Kaga almislu a nan ashabahu ake nufi, kama. To amma a nan fa almathalul a'la ana nufin siffa madaukakiya, siffa cikakkiya na Allah madaukakin sarki ne. Kenan alkhaliqu, babu wani alkhaliqu sai Allah. Duk abin da kai zaka kirkiro sai dai ka kwaso halittun Allah madaukakin sarki ka kirkiro naka. In kuma akwai wanda ya taba kirkiro wani abu nashi wanda ba na Allah ba, sai mu ji. Ba jirgin sama ba ne muke gani yake tashi? Da me aka haɗa jirgin sama? Wa ya halicci kayan da aka haɗa jirgin saman da shi ya tashi sama? Allah Maɗaukakin sarki ne. Ba wanda ya ƙirƙiro wani abu nashi wanda ba na Allah ba, babu shi. To ashe Allah shi shine cikakken alkhaliq. Shi yasa aka ce walahul mathalul a'la, Allah ke da siffofi cikakku. Allah shine alkhaliqu, Allah shine arraziqu, Allah shine alhakim, mai hikima. Shi yasa ya ce fi samawati wal ard, a cikin sammai da ƙasai, sai ce wa huwal azizu, Allah mabuwayi ne shi. Izzar Allah madaukakin sarki kala uku ce. Akwai izzatul qahar, izza da buwaya ta rinjaya, ba wanda isa ya rinjayi Allah madaukakin sarki. Adawa sun gwada, Samudawa sun gwada, mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Lut, duka sun gwada kangarewa Allah madaukakin sarki. Mutanen Annabi Nuhu, Fir'auna, duk kowa ya gwada kangarewa Allah madaukakin sarki, suka ga ba za su iya rinjayar Allah ba, Allah ya halakar da su. Akwai kenan Allah madaukakin sarki shi aziz ne, akwai izzatul qahar, izza ta rinjaya. Akwai izzatul qudra, Akwai izzar Allah maɗaukin sarki, buwayar Allah ta iko. Shi yake cewa a yi, shi yake cewa a bari. Shi yake sa abu ya kasance, shi yake hana abu kuma. Shi yasa na ukun shine izzatul imtina. Allah maɗaukin sarki shi ke da buwaya na hana abu. Duk yanda ka kai kana son abu, sai Allah in ya ga dama sai ya hana ka abu, kuma ba yanda za ka yi ka ba kanka. Ashe Allah shi yake da izzatul imtina. Duk wani mai hanawa na waɗannan lokaci ne kawai, ko ya bar duniyar ko kuma abin da yake takama da shi ya wuce, shikenan. Amma na Allah Maɗaukakin sarki fa, shi Allah hayyun ne la ya mutu, dukkan sufofinsa suna tare da shi, baya mutuwa Allah Maɗaukakin sarki. Kuma alhakim, Allah Maɗaukakin sarki mai hikima ne. Duk abin da ka gani akwai hikimar Allah a ciki, ko ka san hikimar ko baka sani ba. Shi yasa malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, a cikin abubuwa da yawa suke nuna mana hikimomin Allah Maɗaukakin sarki. Mu ji ba hatta azumi, aya farkon karatunmu mun bi bayani wasu daga cikin hikimomin azumi. Sallah da kake yi akwai hikima a cikin yin sallar ai. Aikin hajji da ake akwai hikima. Duk wata ibada da ka gani, nau'ukan ibada da ake, akwai hikimar Allah maɗaukin sarki a ciki. To gashi nan ka ji ba ruwan sama da Allah yake saukarwa akwai hikima dan mu kaɗaita shi. Shuka da take fitowa akwai hikima a ciki. Kai karan kanka halittanka akwai hikima Allah maɗaukin sarki a ciki. To dan haka Allah maɗaukin sarki mabuwayi ne shi, babu wanda ya gagari Allah. Alhakimu, kuma Allah maɗaukakin sarki shi mai hikima ne, babu wanda ya fi Allah maɗaukakin sarki sani. Shi sa Allah maɗaukakin sarki Hakim ne, alim ne, khabir ne. Shi Allah khabirun ne, ƙwararre ne shi Allah maɗaukakin sarki. Ba wanda ya fi Allah ƙwarewa a wurin halittunsa. Da haka shi yasa ya ce dawo da halittar da na yi bayan na ɗauki ranta ma wa huwa ahwanu alaihi, shi ya fi sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shine muka ce ba wai ana nuna cewa Allah Maɗaukakin sarki halitta tana ba shi wahala ba ne, a'a, mu ne Allah yake buga mana wannan misalin mu gane cewa duk wanda yake tunanin cewa in ya mutu ba za a tayar da shi ba, to fa za a tayar da shi, za a tayar da shi. Mun ba da kisan Uzairu ina ga wancan shekaran da ta gabata game da tayarwa shi ma ko wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin shi cikin suratul Baqara, ce aw kallazi marra ala qaryatin ko wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'a hadhihi ba'da mautiha ko Allahu ba'da mautiha. Waye zai ya wuce wata alƙarya ne inda Allah ya halakar da su, ga ƙasusuwa nan a kwance, ga alamun gidajen su, sai ce kai, yanzu waye ya isa ya tayar da wa'innan bayan sun mutu? To sai Allah ya buga misali akan shi, fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'sa. Sai Allah ya ɗauki ran shi shekara 100, sai Allah ya tayar da shi. Sai Allah ya sa aka tambaye shi kam labist, iya gwargwadon wani lokaci ka ɗauka a nan wurin? Sai ce bal labista yawman aw ba'da yawm. Ya ce ya Allah, na zauna yini ko kuma rabin yini ma. Sai Allah ya ce a'a, bal labista mi'ata amin, a nan wurin shekara 100 kai kana kwance. To inda Allah zai gwada masa sai ce fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Shekara 100 kai ana, amma ka duba abincinka da abin shanka bai lalace ba, yana nan yanda yake. Yanda ka ɗauko daga gida ka zo wannan alƙaryar za ka wuce, kai mamakin yaya Allah zai dawo da ita. Allah ya buga misali a kanka. To ga abin shanka nan, ga abincinka bai lalace ba shekara 100. To kaga ko a nan aka tsaya ya isa aya ko? To sai gashi ina jakin shi, jaki ya zama ƙasa. Allah ce wanzur ila himarika wali naj'alaka ayatan linnas. Duba jakinka yanzu, za mu sanya maka wata aya da za ka gaya ma mutane kai ma. Allah ya ce wanzur ila al'izami, kalli ƙasusuwan, kaifa nunshizuha, yanda muke tattara su. Kawai sai ga wannan ga ƙasa ta zama ƙashi, wannan ƙashin ya haɗe da wannan skeleton ya haɗu. Allah maɗaukin sarki ce summa naksuha lahma ko, sai muka sanya nama muka lulluɓe wannan ƙasusuwan. To Allah ya nuna mishi ya ce to haka muke ma mutane wanda suka mutu a nan garin da kai mamaki, haka za mu yi musu a gobe kiyama. To kaga wannan Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa dawo da halitta bayan ta mutu huwa ahwanu alaihi, shi yafi sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 4482, Hadisul qudusi ne, Allah madaukakin sarki ke cewa inna Allah yaqulu, lallai Allah madaukakin sarki yana cewa kazzabani Ibnu adam, dan adam yana yawan ƙaryata ni, inji Allah. Muka ce ƙaryata Allah madaukakin sarki ta hanya biyu, ko ka faɗa da baki ko aikinka ya hukunta haka. Aikin ɗan adam yana hukunta ya ƙaryata Allah da manzonsa. Sannan faɗa da baki yana hukunta cewa ka faɗa. Allah ya ce to ɗan adam yana ƙaryata ni, walaysa lahu zalika, kuma ban cancanci ya ƙaryata ni ba, in ji Allah madaukakin sarki, tunda da ba shi ma na samar da shi. Wa shamatani Ibnu adam, Allah ya ce ɗan adam yana zagi na, in ji Allah. Walaysa lahu zalika, kuma bai cancan ɗan adam bai cancanci ya zage ni ba. Ƙala, sai Allah maɗaukin sarki ya bayani da kansa, ya ce amma takdhibuhu iyaya, amma ƙaryata nin da bawa yake yi, mutum yake yi, fa qawluhu shine mutum ya ce inni lan u'idahu, mutum ya ce ni ba zan dawo da shi ba bayan ya mutu. In ba za a dawo da kai ba bayan ka mutu, to waye halicce ka ka zo duniya? To duk wanda ya faɗi wannan ya ƙaryata Allah maɗaukin sarki, sawa'un ya furta ko kuma aikin shi ya hukunta haka. Ya ce wa laisa bad'ul khalqi bi ahwana alayya min i'adatihi. Allah maɗaukin sarki ya ce to ai ba fara halitta ba ne yafi sauƙi a wurina fiye da dawo da ita. To kaga wannan hadisi kai tsaye yana fassara mana wannan ayar. To ashe ka dinga tunanin ma cewa sabon Allah ne, ka dinga tunanin wai in ka mutu ba za a tayar da kai ba. Wannan yana daga cikin sabon Allah. Duk wanda ya ji wannan to ya isti'aza, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To sannan Allah madaukakin sarki da ya ce walahul mathalul a'la, Allah ke da siffofi madaukaka. Kenan wannan yana nuna mana lallai Allah madaukakin sarki yana tabbatar mana mu sami yaƙinin cewa lallai Allah ya siffantu da siffofi madaukaka, wanda kuma dukkan siffofin Allah madaukakin sarki muna ganin aikinsu, muna ganin aikinsu ga baki ɗaya. In Allah ce shi mabuwayi ne, to zaka duba a cikin halittarsa akwai buwaya. In Allah ce shi alhakim ne, to a cikin halittarsa akwai hikima. Duk a cikin halittun Allah maɗaukin sarki kana samun siffofinsa da sunayensa a ciki. In Allah ce ar-razik ne, zaka samu akwai hikimar Allah maɗaukin sarki a ciki. To wannan su ne ayoyi wanda muka karanta daga jiya zuwa yau. Sai kuma abin da za mu fahimta a cikin wannan ayoyin, Allah maɗaukakin sarki ce walahu man fis samawati wal ard. Allah Maɗaukakin sarki ke da abin da ke cikin sammai da ƙasai, kullun lahu qanitun, dukkan su suna kankan da kai ga Allah, ba wanda yake saba umarnin Allah. Rana da kake gani in ta fito, hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta je ta wa Allah Maɗaukakin sarki sujada, sai ta tambayi umarnin Allah, ya Allah in fito? In Allah ya ce eh ta fito, sannan sai ta fito. Haka in rana ta faɗi sai ta je ta ma Allah Maɗaukakin sarki sujada. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa sai dai akwai ranar da in ta je ta ma Allah Maɗaukakin sarki sujada, ta nemi umarnin Allah ta fito ta gabas, sai Allah ya ce a'a, ta fito ta inda ta faɗi. To kaga daga lokacin kuma kiyama, alamun kiyama manya sun tsaya kenan. Daga lokacin da rana ta fito daga mafaɗanta, daga lokacin ba tuba, ba karɓan tuba. Shi yasa manzon Allah yake kwaɗaitar da al'umma, ce ku tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ku nemi gafarar Allah qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha, tun gabanin rana bata fito daga mafaɗarta ba. To kaga dukkan wannan yana nuna mana Allah Maɗaukakin sarki yana da siffofi maɗaukaka. To abu na farko za mu fahimci cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki mulkin shi cikakke ne, umumul mulk lillahi subhanahu wa ta'ala, cikakken mulki ga Allah Maɗaukakin sarki. Babu wanda ya fi Allah Maɗaukakin sarki mulki. Allah shi ke da cikakken mulki. Mulkin ɗan adam yana ƙarewa, mulkin Allah baya ƙarewa. Fa'ida ta biyu, infiradullahi azza wa jalla bil mulki wa ikhtisasihi bi, kuma Allah shi yake banci da irin mulkinsa, ba mai irin mulkin Allah, babu shi. Shi yasa ai Allah Maɗaukakin sarki ran tashin kiyamar, kamar yadda muka faɗa wancan shekaran da ta gabata, Allah yana cewa limanil mulkul yau. In aka tara na farko da na ƙarshe da aljanu da mutane da kowa da kowa da mala'iku gabaki ɗaya, za a tsaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ce wa yake da mulki a yau? Ba wanda ya isa ya ba da amsa.
Babu shi. Sai Allah ya ba kanshi amsa ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulkin lillahi na Allah ne, alwahidin makaidaici, alqahhar kuma mai rinjaye, ba wanda yake rinjayar Allah. To daga nan ne Allah zai yi fushi, ba zai ƙara magana ba. Kaga wannan ana tabbatar da cewa lallai Allah yana da siffa ta magana. Allah zai yi fushi, ba zai yi magana ba sai an yi shekara 500 a gaban Allah ana tsaye. To kaga wannan yana daga cikin firgici na tashin kiyama, kowa bai san makomarsa ba. To a wannan lokacin ne in aka sha wahala, kowa ma yana so ya san, in dan wuta ma yana so ya san shi dan wuta ne, dan aljanna yana so ya san dan aljanna, shine sai a fara bin annabawa dan a yi ceto. To Allah yake da wannan mulkin, ba wanda yake da irin wannan. Fa'ida ta uku, lalle khudu'il ka'inati li rabbiha subhanahu wa ta'ala. Duk wata halitta da muke gani suna kankan da kai, suna wa Allah da'a. Da ya ce kullun lahu qanitun. Fa'ida ta huɗu, za mu fahimci cewa annal qunuta la yahtassu bil qunuti shar'i. In aka ce al qunut da aka ce qanitun, ba irin al qunut din da muke a sallah ba. Al qunut, kalmar al qunut yana da ma'ana da yawa. Al qunut shar'i shine al qunut na addu'a ko kuma tsawaita tsayuwa, duk ana kiran shi alqunut. Ba sai addu'a ba ne kawai da ake yi a sallah shine alqunut. Tsawaita tsayuwa a sallah sunan shi alqunut. Allah ya ce amman huwa qanitun ko ana al-laili sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbi. To kaga Allah ya ce amman huwa qanitun ay qa'imun, wanda yake tsaye. Zaka iya hada wanda duk dare yakan tashi ya gana da ubangijinsa, sajidan wa qa'iman, yana mai sujada yana mai tsayuwa, yahdharu al-akhira, yana tsoron lahira, wa yarju rahmata rabbi, kuma yana fatan rahamar Allah madaukakin sarki. Kun ga yadda Allah yake siffanta mana, ko muka ce shi yasa ka bauta ma Allah bainal khawf war raja. Kana kwaɗayin rahamar kuma kana tsoron azabar, haka ake so. Shine sai ya zanto kayi balancing. In ba haka ba, in ka ɗauke ɗaya ka bar ɗaya, to za ka samu matsala. Shine kamar ɗazu da na magana, sai ka faɗa cikin khawarij. Ba daga khawarij aka samu Boko Haram ba da makamantansu, duk su ne khawarijawa kenan. Siffan khawarijawa kenan, masu kafirta mutane, masu fitar da mutane daga addinin musulunci. Sannan aka samu arraja. Yan arraja su kuma suka ce ka je ka zauna, kar ma kai sallar, je kai ta cewa la ilaha illallah kawai, ka gama, zaka bi Allah ma bashi. Kaga an kuskure hanya malam, an kuskure. Manzon Allah me yasa ya sallah, me yasa ya azumi, me yasa ya hajji, me yasa ya zakka, me yasa ya fita jihadi? Wa aka ce ya koya mana la ilaha illallah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma yayi sallah, yayi azumi, yayi hajji, yayi zakka, duk wannan an yi, yayi jihadi, yayi ayyuka, ya tafi jihadi an fasa mishi goshi, an fasa, an cire masa haƙori duka. Ya je Ta'if da aka aiko shi an jefe shi, jini ya cika takalminsa. To ashe ba a zama sai an yi aiki ake samun nasara. To kaga dukkan wannan yana daga cikin abin da za mu fahimta kenan. In aka ce alqunut, ana nufin qunutu shar'i. Shine na yi wa Allah Maɗaukakin sarki da'a da kankan da kai. Shi yasa Allah a can yake ce hafizu ala salawati was salati lusta wa qumu lillahi qanitin. Kaga a nan kuma sakitin, kuna masu shiru a gaban Allah. Wannan ayar ita ta haramta magana a sallah. Da ana magana a sallah. Farkon addinin musulunci ana magana a sallah, ko kai kabbar harama zaka iya ma dan uwanka magana. Daga baya sai Allah ya haramta, da wannan ayar aka haramta duk wanda ya zo sallah kana cewa Allahu akbar to haramun ne, ba wani magana sai karatun Qur'ani sai tasbihi, har sai ka ce assalamu alaikum. Ai shi yasa aka kira ta takbiratul ihram. Da ka ce Allahu akbar komai ya zama haramun, sai karatun Qur'ani sai tasbihi. Kana ce assalamu alaikum yanzu kuma komai ya zama halal. Shi yasa manzo Allah ce wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Abin da ke haramta maka komai shine in ka ce Allahu akbar yanzu to sallah kawai, kar ka shigo da wani abu. Shi yasa in ka shigo da wani abun ma sai a ce to akwai ba'adiyya, in ka rage wani abun sai a ce akwai qabliyya ko yawa. Amma lokacin da ka ce assalamu alaikum kuma wa tahliluha, abin da yake halatta maka kai wani abu a waje, a wajen sallah shine in ka ce assalamu alaikum. To da ana magana, daga baya sai aka ce wa qumu lillahi qanitin, ai sakitin, kuna masu shiru babu magana.
To sai aya ta gaba da malam ya karanta mana, huwa alladhi yabda'u al-khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alayh. Za a fahimci haka na farko cewa annal khalqa hadisun ba da an lam yakun, shi ma mun sha faɗa. Duk wannan abun da ayoyin da Allah ya jero mana na halittunsa da muke gani, Allah yana ba mu labari na fa da babu su, mutuna da babu su, kai ma da babu kai, aka samar da kai, da babu kowa aka samar da kowa. To waye samar da kowan? Waye ya kaddara kowa ya samu? Ai shi ya cancanta kowa ya bauta mawa kenan. Muna yana fa'idantar da mu da babu halittu, Allah ya samar da halittu. Na biyu, isbatu i'adatul khalq, sannan Allah zai karar da halittan kuma zai dawo da ita. Abu na uku da za mu fahimta shine qiyasu isti'mali qiyasil aula. Ga wanda suka yi nisa a ilimin fiqh ko usulul fiqh sun san abin da ake kira qiyasul aula. Qiyasul aula shine Allah madaukakin sarki ya mana qiyasin abin da yafi da kuma abin da yake ƙarami, halitta da dawo da halittar. Sai Allah ce wa huwa ahwanu alaihi, sai nuna dawo da halittar shi yafi sauƙi. Kenan in ka fahimci zahirin nassi, in ka ɗauke shi shi kadai, yana nuna halittan akwai wahala kenan. Amma shi kuma Allah maɗaukin sarki babu abin da ya gagare sa. To wannan shi ake nufi, ana nufin qiyasul aula ne, abin da za mu iya fahimta ne Allah ya gaya mana. Sai ya nuna mana ashe dawo da halittar ta fi sauƙi akan ƙago halittar. Saboda shi muka fi sani. Ai dan mutum yayi abu sau ɗaya, in ya ƙara yi ƙwarewa ma zai yi. To abin da muka saba da shi sai Allah ya ba mu misali da shi. Fa'ida ta biyu, za mu fahimci isbatu kamali sifati lillah, tabbatar da siffofin Allah maɗaukin sarki na halitta da jujjuya al'amura. Fa'ida ta biyar, raddi akan masu kore siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana da siffofi da yake banta da su. Allah alkhaliqu ne, mahalicci, kuma gashi mun ga Allah Maɗaukakin sarki yayi halitta ga suna halittu daban-daban, da mu 'yan adam da aljanu da dabbobi ga sunan daban-daban. Ashe Allah shi alkhaliq ne. Kuma dole ka tabbatar masa da cewa shi Allah maɗaukin sarki alkhaliqu ne. Kaga sunansa kenan ko? Yawa. To Allah maɗaukin sarki kuma al'alimu ne, shi masani ne. Kenan yana da siffa ta al'ilm, Allah yana da siffa ta ilimi. To yana daga cikin abin da za mu ƙara fahimta a cikin wannan ayoyin cewa dukkan siffofin Allah maɗaukin sarki cikakku ne, kuma za ka iya amfani da su don ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki don ya biya maka buƙatunka. Yana daga cikin abin da yake sa a yi saurin karɓan addu'a shine yin amfani da siffofin Allah Maɗaukakin sarki maɗaukaka da sunayensa tsarkaka kyawawa. In kana addu'a ce, ya Allah, don siffofinka maɗaukaka da sunayenka kyawawa cikakku, Allah ka biya min bukatuna kaza da kaza da kaza. In kuma kana da karatu ma sai ka me kake nema sai ka ɗauko siffar sai ka faɗa, sai ka danganta shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Kaga in ilimi kake nema, Allah mai ilimi ne, sai ka ce ya alimu allimni, ya Ubangiji kai ne mai ilimi, ya Allah ka sanar da ni, ka bani ilimi. To kowace siffa ta Allah Maɗaukakin sarki zaka iya amfani da ita wurin roƙon abin da kake buƙata a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To kaga wannan raddi ne ga masu kore siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan abu na bakwai, tabbatar da izza ta Allah Maɗaukakin sarki, buwaya, wanda na lissafo muka ce buwayar Allah Maɗaukakin sarki kala uku ce. Akwai buwaya ta rinjaya, buwaya ta hanawa, da buwaya ta ƙudura, ta iko. Allah na da girman iko. Za mu fahimci cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki al-aziz ne, sai kuma ya haɗa izzar da hikima. Shi Allah al-hakim ne. Duk abin da Allah kaga yayi akwai hikimar Allah, ko ka sani ko baka sani ba. Kowa ya tuna a zuciyarsa akwai ƙila abin da ka so, daga baya kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya canza maka da wani abu, sai ka gane hikimar Allah Maɗaukakin sarki akan hana ka abin da da kake so. So da yawa zaka ga ya faru da kai, in bai faru da kai ba ya faru da wani, ka tambaya ka ji. So da yawa mutum zai so wani abu, zai so wani abu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kaudar da abun ko ya sanya wani abu ya faru, sai ka ga daga baya kuma Allah ya maye maka da abin da ya fi alkhairi. To wannan ya nuna Allah Maɗaukakin sarki Hakim ne, shi mai hikima ne, ya fi ka sanin hikimar maslahar ka ta rayuwa. Fa'ida ta gaba, Fa'ida ta takwas shine qat'ul i'tiradi ala al-khalqi wash-shar, rashin kutse game da halittun Allah Maɗaukakin sarki da shari'ar Allah. Me halittun Allah Maɗaukakin sarki? Shine kar ka kutsa cikin halittar Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi ke da iko da dukkan halittunsa. Kenan ba a shiga cikin abin da yake ilimi na gaibun Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi ya bar ma kansa sanin halittunsa. Kai sai dai ka kai bincike akan saboda ka samu ilimi kuma ka samu ƙarin tabbatar da cewa lallai Allah mahalicci ne. Amma in kai ma Allah Maɗaukakin sarki gyara ne, to ka kutsa cikin abin da ba naka ba. Ka kutsa cikin abin da ba naka ba. Haka nan shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, wannan aya tana nuna mana ashe Allah Maɗaukakin sarki shari'arsa yanda ya ce a yi haka ake yi, ba a canzawa, ba a kutsawa cikin shari'ar Allah Maɗaukakin sarki. Ga yanda ya ce a yi to haka za a yi. Fa'ida ta tara, itmi'inanul insanu tam lima qaddara Allah ta'ala wa shara'ahu lahu. Wannan ayoyi in ka bibiye su yakan sa ɗan adam ya samu natsuwa cikakkiya ga abin da Allah ya kaddara masa a rayuwa da kuma shari'ar da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Duka shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana a cikin wa'innan ayoyi masu albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da su. To bayan nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya gama lissafo mana ayoyinsa wanda muke mu'amala da su muka saba gani. To sai Allah ya buga mana misali kuma. Daraba lakum masalan.
ضرب لكم مثلا من أنفسكم.
Na'am.
هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
To bayan Allah ya jero mana ayoyi, duka wannan halittun Allah ne da yanda Allah yake sarrafa su da amfaninsu a gare mu. To sai Allah maɗaukin sarki ya ƙara buga mana wani misali akan kawunanmu wanda ƙila zai fi shiga zuciyarmu. In wancan ba mu yadda da sammai da kasai da fito saukar ruwan sama ba, fitowar rana, in duka ba su ba mu yaƙinin mu koma zuwa ga Allah ba, to ga wani misali a karan kanmu, in ji Allah. Ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum. Lalle Allah ya buga muku misali da kawunanku. Wani misali ne ya Allah? Kamar an tambayi Allah maɗaukin sarki, sai Allah ya ce hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka'a fima razaqnakum. Shin kuna gani zai iya kasancewa daga cikin abin da Allah ya mallaka muku ku samu abokin tarayya a cikin abin da muka azurta ku da shi? Haka kawai ka je ka samu kuɗinka, Allah ya baka dukiya, sai wani ya zo ya ce to tare za mu kashe, baka san daga inda yake ba. Kai kaga haka zai yiwu? To ta yaya muke ma Allah maɗaukin sarki kishiya? Ta yaya shi Allah Maɗaukakin sarki ba za mu tsarkake shi daga haka ba? Idan dukiyarka ba wanda zai yi tarayya da shi, iyalinka za ka so wani ya magana da iyalinka ko ya tarayya da iyalinka? Ba za ka so ba ai, saboda mallakanka ne ai. To in ko haka ne, me yasa shi Allah muke hada muke sa masa kishiya? Shi yasa sai Allah ya buga mana misali da namu, abin da Allah ya azurta ka da shi na dukiya, kawai sai wani ya zo ya ce tare tare za mu kashe kuɗin nan da ka tara, ni da kai ne. Ai ba zai yiwu ba, saboda naka ne, mallakan ka ne, da haka ba zai yi tarayya da kai a ciki ba. To in ko wani ba zai yi tarayya a cikin abin da kai ka mallaka ba, ashe ta yaya shi kuma Allah maɗaukin sarki za mu sanya masa abokin tarayya? Ta yaya Allah maɗaukin sarki za a dinga bautan gunki a ce su ma alloli ne? Ta yaya za a dinga bautan kabari ko mutane a ce su ma za a bauta musu? Ta yaya? Bayan kai abin da ka mallaka ba za ka yadda wani ya tarayya da shi da kai ba. To shi yasa Allah ya buga misali, shi yasa Allah ya fi kowa iya buga misali. Allah maɗaukin sarki ya ce fi ma razaqnakum, ma a cikin abin da mu muka azurta ku da shi. Kaga na Allah ne ma arzikin fa, amma Allah ya ce in wani ma zai ba naka ba ne ba fa kenan. Kenan Allah a koyaushe zai iya kwacewa, ko kuma kai ya ɗauke ka, ya ɗauke ranka, dole ka bari, ba za ka tafi da arzikin ba ai. Shi yasa Allah ya ce namu ne ma a cikin abin da muka azurta ka da shi, za ka yadda wani ya tarayya da kai a ciki?
Ba za ka yadda ba. Fa antum fihi sawa'un, ka ce da wani ɗin da abin da ka tara da shi da ya zo duka daidai kuke, ba zai yiwu ba. Takhafunahum ka khifatikum anfusakum, ka dinga tsoron shi kamar yadda kuke tsoron juna a tsakaninku. Allah ce kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'qilun. Haka nan muke rarraba ayoyin mu daki daki ɗaya bayan ɗaya, amma ga wa liqaumi ya'qilun. Kaga Allah yana yawan maimaita wannan ga mutane masu hangen nesa, masu hankali. Domin Allah madaukakin sarki yana mana haka ne saboda fa mu kore abokan tarayya wa Allah madaukakin sarki. Allah shi yake da iko akan komai. In kana da buƙata, miƙa ta zuwa ga wurin Allah madaukakin sarki. Qul huwallahu ahad, sai ce Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ce ka gaya musu Allah madaukakin sarki shi kadai ne fa, shine makaɗaici. Kuma Allahu samad, Allah shi ake nufinsa da biyan buƙata. Kenan ba wanda ya isa ya biya maka buƙata. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani wanda ya kasance al-kufu, wanda yake daidai, an-nadhir wal mathir, wanda yake sa'an Allah madaukin sarki babu shi. Babu wani wanda yake yin aiki irin aikin Allah, babu shi a duniya. Da haka ka sani, duk wani ɗan adam da zai ce zai maka kaza, zai maka kaza, zai maka kaza, duka ƙarya ne. Duk wannan ƙarya ne, duk shiririta ne. Zai halakar da kai dai ka bar tauhidi ka koma shirka. Zai sanya ka aljanu su dinga maka hidima, wanda aljanun su kuma suna ƙarƙashin mulkin Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa sai Allah ya sassauto da misalan akan kai karan kanka. In baka fahimci wancan ba, suna nesa da kai, sama da ƙasa da taurari da dukkan komai, baka fahimta ba. To yanzu abin da ka mallaka, wani kawai ya zo ya ce tare za mu kashe gidanka, kawai wani ya zo ya ce ka gina gidanka ka gama, wani ya zo ya ce to tare za mu yi tarayya da kai a wannan gidan, ko motar ka wani ya ce tare za mu yi tarayya a ciki. Kaga ai ba za a zauna lafiya ba. To ashe idan aka ɗauki haƙƙin Allah aka ba wani, ba za a zauna lafiya ba kenan. Ƙasa ba za ta zauna lafiya ba, ba za a samu kwanciyar hankali ba. Ana shirka, ana haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani. Kaji ba fa wani clip da yake yawo, gida ake ginawa amma ƙur'ani ake yagawa, katangan gidan ƙur'ani ne ake zubawa, sai a zuba siminti a ginin. To ta yaya ƙasa za ta zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Ƙur'ani ake yagowa, sai a zuba, sai a zuba siminti, sai a wani ya sa shi kuma ya yi, wani ne ya sa shi ya yi haka. Akwai wata buƙata da yake nema, sai aka sa shi ya yi haka, kuma ya sa masu ginin suke yin haka. Yanzu kaga mutum ɗaya mutane nawa ya sa a halaka kenan? Da yawa. To duk wannan ba abin da yake janyowa sai tunanin cewa Allah ba zai biya mun buƙata ba, Allah ba zai bani kariya ba. Duk shi yake janyo wannan. Allah ba zai bani mulki ba, Allah ba zai bani arziki ba, Allah ba zai biya mun wata buƙata ba. Ɗaya kenan. Ko kuma a'a, kana tunanin na Allah ya fi jinkiri, na ɗan adam ya fi kusa. Shine kawai tunanin. Shi yasa Allah maɗaukin sarki shi kuma in yayi magana sai ya ce liqaumi yaqilun, da masu tunani fa, masu tunani mai kyau, masu tsabtatacciyar ƙwaƙwalwa kenan, masu tsabtatacciyar zuciya, tsarkakakkiyar zuciya da kuma tsabtataccen tunani. Da su Allah maɗaukin sarki yake buga wannan misalin, wanda su ne za su fahimci me ake nufi. To shi yasa Allah maɗaukin sarki sai ya buga mana wannan misalin, ya ce kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yaqilun. Haka nan muke rarrabe ayoyin mu daki daki, muke ma mutane bayani ɗaya bayan ɗaya ga mutane waɗanda suke masu hankali. To wannan ayoyin in ka ɗauke su, za su nuna maka cewa lallai Allah maɗaukin sarki yana tausayin mu, Allah maɗaukin sarki yana son mu. Ashe kenan Allah maɗaukin sarki, duk wanda ya mutu yana shirka ɗin, ya cancanci Allah ya azabtar da shi. Saboda mai duka wani bayani Allah maɗaukin sarki ya yi, ba wanda zai je gaban Allah gobe wai da hujja ya ƙi bauta ma Allah, wai yana da wata hujja. Babu ita, babu ita. To shi yasa sai Allah ya yanke hanzarin ɗan adam. Kowa an aiko mishi da ɗan sako, kowa sako yana isan masa cewa Allah shine abin bauta, Allah a kaɗaita shi da ayyukansa, Allah a kaɗaita shi da ibada, kar a haɗa Allah maɗaukin sarki da wani.
Ina ga saboda lokaci za mu tsaya nan, sai in Allah ya rayar da mu gobe lafiya insha Allah sai mu tashi balitta ba alladhina zalamu ahwa'ahum. Allah da kanshi kuma zai ba mu labari, to me yasa mutane suke halin da suke ciki? To Allah zai gaya mana me yasa mutane suke yin irin halin da aka samu kai a ciki. Allah maɗaukin sarki ya samu dace, Allah ya sanya mu daga cikin masu kaɗaita shi da ibada, kaɗaita shi da ayyukansa, kaɗaita shi da sunayensa da siffofinsa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana ibadunmu, ibadu nau'i daban-daban daban da ake, Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana. Ya Allah maɗaukin sarki, muna roƙonka, akwai jama'a da yawa da suka ce a sanya su a addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da wanda suka ce a sanya su addu'a da wanda ba su ce ba, duk masu buƙata wanda suke wa Allah maɗaukin sarki sujada, ya Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi, ka biya mana gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki, muna roƙonka ka amsa mana ibadunmu, ka sanya mu cikin wanda ake magafara, wanda ake yantawa daga wuta zuwa aljanna, wanda za su dace da daren Lailatul Qadr. Ya Allah, Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah maɗaukin sarki ya kare su da lafiya. Wanda suke cikin damuwa da lalurori daban-daban da kuncin rayuwa, Allah ka fitar da su. Wanda suke cikin jin daɗi da walwala kuma, Allah maɗaukin sarki ya ƙara musu, ya sa hakan ya amfani a cikin addini. Allah muna roƙonka, wanda suka kauce a cikin mu, wanda suke aikin ɓanna, Allah ka dawo da su kan hanya, ka shiryar da su hanya madaidaiciya, ka ƙara shiryar da mu, ka yi riko da hannayenmu gabaki ɗaya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, shugabannin da Allah ya ɗora mana bisa hikimarsa da basirarsa da iliminsa, Allah maɗaukin sarki ka yi musu jagora, ka yi riko da hannayensu zuwa ga abin da kake so ka yadda da shi. Inda suka yi kuskure kuma, Allah maɗaukin sarki ka ba su ikon gyarawa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وتخفي الصدور. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك.